Ko ta bango, ko cikin dutse, ko cikin ƙasa, ina iya ratsa in wuce kamar sabis. Ka kwantar da hankalinka Jangudo, zan fitar da kai daga cikin nan, kuma zan taimaka maka layarka ta dawo ta ci gaba da aiki.
To duk na ji wannan soki burutsun naki, amma yanzu ta yaya kike tunanin fitar da ni daga cikin nan bayan ni ba fatalwa ba ne, kuma layata ba ta aiki yanzu? Kuma bari in faɗa miki, gate shida ne a cikin wannan station ɗin, kuma kowanne a kulle yake da kwaɗo. Kowane gate da kike gani guda shidan nan akwai jami'an tsaron da suke gadinsa, kuma kowanne ɗauke yake da bindigogi. A radun Allah ba sa ɗaukar raini, kana tunkararsu sai dai ka ji harbi. Kuma kin sani bindiga ba ta da magani, duk abin da ta tarar sai ta fasa shi.
Ka daina tsoron komai, kai dai kawai bani hannunka.
Subhanallahi, fatalwa! Kai, inna lillahi, ba lafiya, kowa ya tashi, ku tashi, ku tashi. Wannan na san aikin Jangudo ne. Jangudo!
Haba ofisa, haba ofisa, wannan rashin sanin darajar ɗan adam ne. A watan azumi fa muke, bayan Allah sun yi buɗe baki sun sha ruwa, maimakon a ba su su rintsa, ka zo kana ta mana ihu, kana mana shouting. Wannan take haƙƙin bil'adama ne, a radun Allah Allah ba zai bakka ba.
Rufe min bakinka, munafiki, fatalwar ba daga ɗakinka ta fito ba? Ka faɗa min wane munafincin kake ƙullawa.
Yallaɓai, zan ba ku shawara. Duk yadda za ku yi ku tsaurara matakan tsaro a kan Jangudo, saboda ba ƙaramin hatsabibi ba ne. Na san shi sarai, baya da mutunci. Akwai wata layar zama a hannunsa, matuƙar ya murza hannayensa guda biyu, to yanzu a neme shi a rasa. Duk yadda za ku yi, ku ɗaura hannayensa, ko ku saɗale shi, ko ku rataye shi, amma wallahi tallahi yana samun dama neman shi za ku yi ku rasa.
Bai isa ba, na faɗa miki bai isa ba, nan ba gurin wasan yara ba ne ba. Asiri ko tsibbu baya tasiri a nan, nan ba Najeriya ba ce. Muna da hanyoyi kala-kala da muke maganin irin waɗannan hatsabiban. Jangudo, ina so ka sani kana da tarin laifuka, kidnapping, faɗa da jami'in tsaro, yunƙurin guduwa, aikata asiri da fatalwa.
To, ofisa, wannan ai kaɗai ya isa ya tabbatar maka da cewa ni babban yaro ne. Da ma saki na kuka yi ne tafiyata.
Yaro kenan. Kowane irin criminal yana iya zama babban yaro a lokacin da ya fara tunanin guduwa daga station. Ina so ka sani abin da kake shirin aikata ba za ka taɓa yin nasara ba. Gwara ma ka janye, kuma sai na tabbatar da hakan ba ta faru ba.
Ni kuma a radun Allah sai na baka mamaki. Mu zuba mu gani.
Kai, ina Jangudo kuma ya shiga? Wallahi baya ciki, amma wannan yaron ba ƙaramin hatsabibi ba ne. Sai da ya san yadda ya ɓace daga nan.
Ya ɓace ko? Ai daman sai da na faɗa muku. Ku a tunaninku kun kulle shi ko? To bari ku ji. Jangudo da kuke gani ko ina ƙofa yake gani a gidan nan. Ku ne kuke tunanin kun kulle shi. Jangudo kamar iska yake. Hatsabibancin Jangudo da kuke gani ya fi na iska.
To yanzu a ina za mu kamo shi?
Abu ɗaya na sani game da layan nan. Idan har ya yi amfani da ita ya ɓace, to ba inda layar take kai shi sai dajin da yake kusa da shi. Kuna da wani daji a nan kusa?
Dajin Swiss kenan. Shi ne ya fi kowane daji kusa da station ɗin nan.
To tabbas yana can.
Yehu! A radun Allah layan nan ta ci gaba da aiki. A radu duk sai na yi maganin mutanen nan ɗaya bayan ɗaya a radu. Amma wannan wane dajin ta kawo ni? Ina fatalwan nan take? To, to, laya fa ta ƙi aiki. A radu ba lafiya. To, yanzu wannan in dajin namun daji ne, to ya zan yi?
Sai kun yi aikinku cikin hikima da basira. Wannan yaron ba ƙaramin hatsabibi ba ne. Yallaɓai, ba shi ne wancan ba? Shi ne, ku je ku kamo shi, kada ku bari ya gudu. Ku harba ƙafarsa.